بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau darasi kenan zamu yi na 81, kuma har yanzu muna magana akan ahkam na almudud. Sannan a cikin karatunmu muna magana ne akan abin da ya shafi almaddul ja'izil munfasil. Tahaddathna an maddil ja'izil munfasil, thumma tahaddathna an maddil ja'izil munfasil alhukmi, wa akhiran tahaddathna an maddil ja'izil munfasil alhukmi. Ma'ana duk mun yi magana akan maddul ja'izil munfasil, amma mun yi magana akan almaddul ja'izil munfasil alhukmi, mun yi magana akan almaddul ja'izil munfasil alhaqiqi. Yau limadha summiya bi maddil ja'izi al-munfasil? Me yasa ake cewa maddul ja'izil munfasil maddul ja'izil munfasil? Me yasa ake gaya mata haka? Li jawazi maddihi wa kasrihi. A wajen malamai ya halatta ka ja, ya halatta kai kasru. Ma'ana ya halatta in karanta kamar haka yadda muka ba da misali da Suratul Kafirun a wancan darasi, in ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun. Idan na cika kuma ja'iz ce munfasila. Ya halatta kuma na ce: Bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun kalmad tabi'i. Idan jaza hadha wa jaza dhaka. Idan duk wa'annan kenan biyu sun halatta li jawazi maddihi wa qasrihi, sai dai alkasru alkasru, altul altul, attawassut attawassut. Kada a samu gaurayawa a aya guda aya guda. Misali, mutum ya ce aya guda ɗaya ya ja munfasila arba'u harakat, ai haɗu da wata a gaba kuma ya ja takasuru. Hadha la yajuz inda jami'i alqurra. Kam yumaddu inda Hafsin? Ja nawa ake masa a wurin Hafsu? Yumaddu indahu bi harakataini aw arba aw khamsa. A wajen Hafsu ana yi masa, ya halatta za ka yi ja biyu. Qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Ja biyu, ja huɗu, ja biyar. Wa hadha inda Hafsin. Na'am. Idan limadha summiya munfasilan? Me yasa aka ce almaddul ja'izi almunfasil? Idan tahaddathna an maddil ja'iz, me yasa aka ce mata ja'iz? Wal ana natahaddath anil munfasil. Limadha summiya munfasila? Me yasa ake ce mata almaddu aljaiz almunfasil? Me yasa? Limfisali harfil maddi an hamzatin ba'da ko an hamzin ba'da. Me yasa? Saboda an samu rabuwan harafin madda da rabuwan alhamzan da take bayansa. Qul ya za harful maddi ayyuha, ya harful maddi ayyuha, alhamza ba'da harfil maddi.
Idan kuma mun karanta dama a ta'arifi al-maddul jaiz al-munfasil an yakuna harful maddi fi kalima wal hamza ba'dahu fi kalimatin ukhra. المد في كلمة، الهمزة في كلمة أخرى، ألا يكون في كلمة واحدة. Dole ne لابد a samu المد منفصل، منفصلة، والهمزة منفصلة أيضا. وهذا لأجل ذلك سميت بماذا؟ بالمد الجائز المنفصل. Wannan shi yasa ake ce mata to almaddul jaiz munfasil. Idan ya halatta ga mai karatu in ya ɗau layin kasuru yayi kasurunsa ja biyu, akwai sauƙi. Ya halatta mutum ya ɗauki mutawassiti ya yi ja huɗu, ya halatta mutum ya yi ja biyar, lakin wattulu afdalu. Ga mai koyarwa kada yi kasuru. Idan ka koyar da ɗalibai da kasuru, to in ba ka yi sa'a ba sai su yi ƙasa da kasurun. Idan ka koyar da su da tawassut, in ba sa ba sai su yi ƙasa da tawassutin. Ma ka koyar da su tul, duk rigima ƙarshen ta tsaya a kasuru ne. Kuma sai a koya musu irge lokacin da suke koya. Qul ya, in za a yi huɗu, in za a yi biyar, qul ya ayyuhal kafirun. Kada ya zama da jinkiri, kada ce qul ya ala, kada kuma ya zama da sauri, qul ya ayyuhal la, mutawassit, ya zama tsaka-tsaki za a yi. In ka ga dama za a iya koyar da su da haka, in an ga dama kuma sai a naɗe hannu sai a koyar da su da haka, qul ya ayyuhal kafirun. Shi ma babu ifrati wajen sauri, babu kuma tafriqi wajen jinkiri. Wato ya zama an yi shi tsaka-tsaki, sai yara a koya musu su saba da irge. Idan mutum ya iya da irge ya riƙe a kayi, to zai zo ya iya ba tare da yana ma irgawa ba. Kuma duk wanda ya ji a sautance to ya san yayi. Me hikiman irgawa da yatsu? A nan gaba a maddoji za mu yi magana. Wannan ana yi ne don 'yan koyo ake koya musu irge da yatsu, amma ba sai an irga da yatsu ba. Wanda ya riga iya, daga ka ja madda ka wuce ya gane, daga ka ja madda ka rage idan nan ma ya riga ya gane. Amma inda ɗan koyo ne, a koya masa bituli, sannan kuma a koya masa tare da irgawa da yatsu. In an yi haka, to wannan tsari zai zama ya taimaka. Lokacinmu yayi, za mu tsaya a nan sai haɗuwa na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.